Kakakin Majalisar Dokoki na Najeriya, Right Honorable Yakubu Dogara, ya ce taimakon naira 10,000 da gwamnatin ƙasar ke bawa masu ƙananan sana'o'i ba komai ba ne face sayan ƙuri'a. Kotu a ƙasar Rasha ta samu wani tsohon ɗan sanda, Michael Popkov, da laifin kashe mutane 56 a tsakanin shekarun 1992 da kuma 2007. Tuni Mr. Michael yake zaman kaso na rai da rai bayan kotu a baya ta sami tsohon ɗan sandan da laifin kashe wasu mutum 22 mata. Babban bankin Najeriya CBN ya ce kamfanonin takin zamani na cikin gida suna samarwa da ƙasar wadataccen takin zamani. Don haka ne ma bankin ya dakatar da ba da tallafin canjin kuɗi ga 'yan kasuwa masu sayo takin daga ƙasashen waje. Najeriya mai arzikin mai za ta rage yawan man da take haƙowa daga ganga miliyan 43,775 sakamakon matakin da ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur wato OPEC ta ɗauka na rage yawan man da ƙasashen da ke cikin ƙungiyar za su riƙa haƙowa a kullum domin daidaita farashin man da kuma shawo kan matsalar taɓarɓarewa arzikin duniya da aka yi hasashen sa shekara mai kamawa. Najeriya na haƙo man da ya kai yawan ganga miliyan 2.300 a kullum. Tsohon Firaministan ƙasar Iraki Haidar Al-Abadi ya ce tsoma bakin ƙasar Iran da take yi a cikin lamuran cikin gida na ƙasar ya haifar da barazanar tsaro da zaman lafiya a ƙasar ta Iraki.